An yaba da ci gaban da ake samu a fannoni daban-daban, musamman ma ayyukan raya ƙasa da gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagorancin Farfesa Babagana Umara Zulum ke aiwatarwa. Kansilan unguwar Maisandari ta Majalisar Ƙwaryar Birnin Maiduguri, Honorable Sadiq Ibrahim ne ya yi wannan yabo yayin zantawarsa da gidan talabijin na Quick Action.
Ka san abin da yake faruwa in aka ce ayyukan da Zulum ya ne, ko baƙo ne shiga garin nan ya san cikin Maiduguri da ƙauyuka duk sun canju.
Honorable Sadiq ya ƙara da cewa ɓangaren kiwon lafiya da harkokin noma, Gwamna Zulum ya ba da gagarumar gudunmuwa.
Fannin education kam, abin da yake faruwa irin na su mega school, mega school ɗin nan, don ba zan iya ce ya gina waje kaza, ya gina waje kaza ba. Almost ya taɓa kowanne anguwa, kowanne local government, ba gunda ba a yi musu ba. Alhamdulillah, don wayansu nan kam yanzu duk wanda ya je tsaya wajen, in ba dai ginin mutane wanda yake gefen ba, za ka ce ƙasan waje ne ma.
Honorable Sadiq ya ce ɓangaren yaƙi da fatara, Gwamna Zulum ya samar da jari ga matasa don magance matsalar bangar siyasa da kuma ba su damar kasancewa ababen dogaro da kai.
A zuwan Zulum ɗin nan, duk ya kira yaran nan ya ce kowa ya koma sana'a. A sunan poverty alleviation, an cire maƙudan kuɗi an ba su a kan su tafi su je su yi kasuwa. Kuma 'yan kasuwa da kansu an samu matasa da manyan duka. A sunan poverty alleviation akwai abin da aka cire aka ba su don su tallafa wa kansu.
Maisandari ita ce unguwa mafi girma da kuma yawan al'umma a dukkanin yammacin nahiyar Afirka baki ɗaya. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga unguwar Maisandari ta Majalisar Ƙwaryar Birnin Maiduguri.